Kai da ba gaisuwa ba. Kana labarin cewa duk wanda ya tsaya ya kalli benen nan biya yake? Kai kuma ka fi awa 10 kana kallon benen nan, kowace awa ɗaya 1000 ce, sai ka biya kuma.
Ka jira, wallahi ba ni da labarin cewar in dai ka kalli gidan nan sai an biya.
To.
Ni kawai yayi min kyau ne sosai, a raddun Allah, hawan hawa hawa haka haka ne. Haka nake ganin shi kawai ina kallon shi.
Yanzu to Biya ake. Za ka biya ₦10,000, kowace awa 1000 ce. Dan ka fi awa 5 a gurin nan kana kallon gidan nan, sai ka ce naka.
To kana ji ko? Ni ban kai, ni awa na 4 a nan wajen ban kai 10 ba wallahi.
Ƙarya kake.
A raddun Allah ban kai ba.
To ba ni kuɗin awa 4.
Kuma sai na biya dubu dubu.
Dole, gidanka ne? Maza maza, kai nake jira. Ko in kira 'yan sanda wallahi.
To me ya kai maganar hukuma a ciki?
Yo ai saboda To ba ni, ba ni.
Na ce ma zan baka ko?
Kai, nawa ka bani nan?
Kudin awa 4n ka na baka.
To. Saura ka ƙara ƙara awanni in dawo wallahi. Dan ba iyali ma zan.
Ni fa ba gidanka nake kallo ba. Ai, kaji banza, raddun Allah wannan bahaushen wawa ne. Awa 12 na kalli gidan nan na ce miki awa 4.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Zan tafi bakin titi sai na dawo. Me kike so shi ne?
Nama ne.
Nama kuma. Ke me yasa ba ki ba da kokuwar cin nama? Naman je ma fa ki kika cinye shi.
To Alhaji, in ban ci naman ka ba wa kake so ya ci?
Gaskiya ne wannan. Ba ku
To shi kenan, Allah shi kiyaye.
Sai na dawo. Ina kuma zuwa, ina kuma zuwa?
A'a, ya ka dawo? Wallahi zan ɗan shiga na makota na ɗan yayi ba musu.
Auto. Mantuwa ne da na wallahi tallahi.
Me ka mance?
Bace ko sai leda baka ba na ƙunshi ta.
Ok, a cikin loka ko?
A cikin ne.
Eh, ni na ganta amma ɗan kauda maka ita.
Very good, je ki kwanta. Ya ya. Me ya faru? Eh. To me kike so? Eh, to ba kuma wannan kaji zumunci, wannan zumunci ne. Sai ka je ka same ta. Za ta baka dubu. Zan mata waya. Za ta baka waya. Ana kiyaye. Madalla. Hajiya ta kenan.
Alhaji na.
Wai a dama na san tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
A wai a duniya me kike so in yi miki ne a duniya wanda za ki ga na burge ki?
Ina so in ga ka zauna a gida har tsawon sati ɗaya.
To bari. A ne miki alkawari. Idan har ni tafiya da na shirya yanzu zan yi, in na dawo to zan zauna sama da sati 2 ma a nan.
Wace tafiya kuma?
Eh mana.
Take yaushe ka dawo? Jiya jiya nan fa ka dawo.
My God, ki fahimta. Ni ya wannan ba san raina nake yi ba. Kuma ki fahimta, duk namijin duniya, duk magidancin duniya, burinsa ya zauna da iyalinsa, sun zauna su yi wasa, su yi dariya, kullum su kasance tare. Wannan yau kana can kuma kana can, condition ne yake kawowa, yanayi ne yake kawowa. Shi yasa.
Na je kada mana da abin da muke so kuma na gode, amma ni dai gaskiya ban yarda ba.
To abin da nake so in Allah da Annabi, ni na yi miki alkawari. Na yi miki alkawari in na yi wannan tafiyar da na shirya yanzu, na yi na dawo. In an jima zan fita. In na je na dawo, to sai kai wata ma zan yi a nan gidan, ban fita ko ina ba. Sai dai mu zauna mu yi wasa mu yi dariya. Ni soyayya na tun ta da can za mu ɗauko ta mu dawo da ita mu yi ta.
To shi kenan.
Na fi son ki ɗan murmushin nan naki wallahi. Ka wato da cikin murmushin nan sai tuna min wata takarda da na karanta a zuwa na Zamvrosh University.
To.
Turawa ne suka taru. To daga nan Najeriya ina tunanin it was 1977.
To lokacin Alhaji ai ban zo duniya ba.
Na zo na tsaya a gaban Turawa. Sai wata yarinya ta ce min, "Ah, excuse me, sir." Na ce, "Okay."
Ba dai I love you ta ce maka.
Ah, no, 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 ai ɗaliba ce ai. Ai ɗaliba ce. "Excuse me, sir." Sai ta ce, "Okay, you are welcome. Sir, what is love?" Ko take tambaya ta, menene so? Sai kika faɗo min a zuciyata. Na ce wannan bata san so ba. Da na dube ta, sai na ce mata, "My dear, love is like humidity. Humidity. You cannot see physically, you cannot see the love, but you can feel it." Sai ta dariya. Ki samu na ce mata? Na ce mata shi ita soyayya wato wani yanayi ne da baka iya gani da ido, amma za ka iya jinsa a cikin zuciyarka.
To ni ka san ma me nake so da kai Alhaji? Ina so in zauna kawai ga ni ga ka neman wannan turancin naka. Saboda turancin ka fa da baya yake tun da nake ban taɓa jin bature irin ka ba.
Garin nan fa ba ya wuce wuta ba. Yanzu babu inda za mu samu mu je mu dan san me za mu yi mu dan sa a jihun mu saboda wannan rayuwar gashi ga yanda take, halal din ma haram din ma ta ita nemi baranta na halal.
Oga, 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 kowa ba da mai kuɗin ma da talakan ma ba duk ba yanzu ba, ko da ma mai zuwa kasuwanci ma ba yanzu ba duk iska ne.
Ya kamata kawai mu ɗan shiga cikin garin nan mu ɗan je ɗan ghetto area, ya kamata ya yi mu ɗan wannan ko tunda ka ga gashi ga yanda lamarin ba wani labari.
Dan baza gidan nan bara.
Kana gani inda aka tama mu a cikin unguwannin nan, ka riga ka san me yake faruwa, kuma za ka zo ka ce wai mu jira tama mu ba kai ba a gidan. Ka manta ni kai?
Ba kai ma wai oga kan take.
Kai, ai na fi ka jin garin nan baba.
Ana ji nan ga kawai mun baza cikin nan. Amma ai ka gane wani alaji uwar kuɗi a jikinsa.
Ko ka san me zami? Kawai mu tashi mu shiga gari, ko mace ko namiji, duk wanda muka samu kawai mu buge, kawai mu samu abin da za mu samu kawai. Shi ka tunda ka ga yanda garin yake kawai, ka gane kawai shine haba. Shine ɗauko mana kayan aikin mu. Ai muna sauran kayan aiki a nan ko? Ɗauko mana, ɗauko mana, ɗauko mana, ɗauko mana, yi sauri. Yawwa.
Sama za faɗuwa.
Ɗauko, ɗauko mu tafi da Allah. Ɗauko kayan aiki mu tafi. Ko naka mu tafi. Yawwa. Ina ya kamata ne? Kan ya kamata.
Za mu baza ta nan kawai.
Ko tafiya kina cikin kawai zuciya ko wacce ke tare suke.
Allah ya min da kai lafiya, Allah ya sa.
Yau bai ba ba na Allah da ba matsala insha Allah.
Allah ya min da kai lafiya. Au, na da na manta. Dan abin nan mana.
Ba ya
Ba kuwa ɗan wani shi ne ma.
Ni abin da yake bani mamaki da ke tun da dai an riga an saba kullum eh kuma abin da To.
Ni gaskiya.
Sai na dawo.
Ba nan ba nan ba Alhaji, har tafiya na wala ka ɗan wurin.
Kin san ta gaji sa'adu. Mutum tare da sa'adu da suke buɗewa lokacin su rinka kallon wannan da biki.
To shi Allah ya kiyaye.
To ma da na dawo.
To ni ka da.
Madalla.
Ya gani.
Alhaji nan ta faɗi ga sassa. Ka san me zan yi? Mu maki shi, mu buge shi kawai, mu ɗebi abin da za mu ɗauka kawai mu gaba.
To yi sauri saboda mu dan samu. Ya ta ne to ai ka abin limani ko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah.
Waye, waye?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah ko matar gidan nan na ciki?
Eh, tana nan, amma lahiya?
Eh to, na taho nan kan hanya, ina cikin tafiya kawai sai na ga Alhaji Ayuba kwance ƙasa. Gashi kan shi ya fashe duk jini, kuma na kama na girgiza na girgiza, amma ni dai na ji shiru, shine na rugo in ga matar gidan domin a je a ceci rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi Da Allah ba ni minti 1.
Da Allah a hanzarta mu. Sauri.
Eh, ban minti 1 da Allah. Minti 1. Eh, ba ni minti 1.
Hanzarta.
Hajiya! Hajiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya! Can wurin. Hajiya! Can Alhaji nake gaya maki.
Alhaji ko me ya faru da shi?
Alhaji mana yana can yayi hadari.
Inna lillahi wa inna Alhaji.
Eh, yayi hadari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi. Kan shi gaba ɗaya cikin jini. An ce mama kafar shi wannan tayi waje. Sauri dan Allah hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni wai idan Alhaji ya mutu ina zan sa kaina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ki sauri. Ki sauri hajiya dan Allah mu tai. Hajiya ki sauri hajiya. Ki sauri hajiya. Mutai, mutai, mutai.
Da sauƙi sosai. Sai dai kawai matsalar da ta faru saboda tashi yawa sai an sami, amma ba wani abu ne serious. Yanzu abin da zan yi shine zan rubuta muku transfer zuwa asibitin masu hankali, wanda insha Allah idan muka
Likita, ka san me nake so? Dan Allah ko nawa ne ka gaya mana, mu masu iya kashewa ne saboda yana ya samu lafiya.
Kar ka samu damuwa ɗan uwa, ba ma magana kuɗi ba ne. Idan irin wannan abin ya taso, ka san shi ciwo yana zuwa kan kowa ne, ko ba ka gane ba. Insha Allah yanzu idan na rubuta muku wannan transfer ɗin zuwa wancan asibitin, to da izinin Allah kuka je, in dai suka ba ku ƙa'idodin su kuka bi, to zai samu lafiya insha Allah.
Dan Allah dan Annabi ka tausaya mu, shi kaɗai nake da shi, ban da uwa ban da uba. Wallahi idan ya mutu ina cikin matsala.
Kar ki damu, kai namiji ne, ka riƙa ƙoƙarin ina zuwa.
Komai ya cakuɗe.
Ka ga shi? Wannan mai tura cikin nan.
Wai shine yake?
Shine mutumin Kullum ta Allah jiddin wala hairan bashi.
Shine dama kake gaya mun?
Ya matsa mun dukkan ana sun rame, amma yanzu Zan yi maganin sa.
gashi nan ya taho. A kai maganin sa.
Aha, likita, likita. Likita bokan Turai likita. Ba ka san abu ba ka san zauna lafiya.
Ai kai harkokin tsiyarka ne yawa gare su wallahi Tallahi.
likita.
Me to me kai tafi da kai da ke?
Ba na abin zaka bani. Shine na ƙarshe. Wannan satin na ji Allah sai in baka.
Kai. Ni wannan alat ɗin naku ne gaba ɗaya ni ina.
Ya haƙuri likita.
Likita bokan Turai, likita bokan.
Wala ya gida?
Ya jama'a.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ashe kai ma kana siya?
Ai nan ne wajen zamana.
Dan Allah.
Kullun ka zo zaka samu nan.
Ba mu taɓa haɗuwa ba kuwa.
Ni ma nan na saba da shi.
Allah sarki.
Eh, in ban sai abin nan.
Wannan mai ƙarfi ne zaka.
Allah mutumina.
Ai saboda Ramadan.
Kai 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 kai, ni ba abin yi ko makota su ci. Ga uba, amma dai wannan lokon da masifa yake. Wayo! Wayo! Wayo lana! Wayo! Wayo lana! Wayo! Wayo lana! Wayo! Kai kai, loko! To me ma bai faru ba? Loko!
A garin yaya?
Alƙur'an loko! San banza na kai ni loko!
Yana ina lokon?
Kai! Loko!
Me yake faruwa ne? Me ya faru?
Loko loko.
Me ya faru? Loko? A ina loko yake?
Loko!
A ina?
Kai loko! Kai loko! Loko!
Kai!
Ba za ku
Ina loko?
Hajiya, muna da buƙatar za mu sake ɗaukar hoton ƙwaƙwalwar Alhaji saboda da muka bincika ya sake buguwa fiye da buguwar da ya a da. To muna da buƙatar mu sake bincika mu ga yanayin ƙwaƙwalwar tasa da sauransu.
Alhaji, su wane ne suka yi maka wannan abu? So suke su ganka a bola kana cince-cince, hauka ya kama ka.
Hajiya, ina zaton yan iskan unguwa ne waɗanda suka san yana yawo da kuɗi a jikinsa, shi ne suka make shi, suka kwashe abin da ke jikinsa.
Ni na ma kira wayansa na ji ta a kashe.
Ai cire layin za su yi, saboda ba su bari.
To, Allah dai sauƙi, Allah ya bashi lafiya. Yanzu zan koma ofis, ko me kenan zan turo nurse sai su zo sai su dan abin da ya kamata, sai a tafi da shi lab sai a ɗauki hoton da za a ɗauka.
Shi kenan, ba matsala likita, don Allah dai ka ƙara ƙoƙari.
Ba damuwa insha Allah.
Fatima, na ta kira ta nema na, me ya faru? Ina cikin ɗalibai ne ina turanci. Alƙur'an.
Eh, dama project ɗina ne nake son ka ɗan duba min shi saboda gobe za mu yi submitting ɗin shi a makaranta.
To, project ɗin?
Eh.
To, ta karɓi wannan. Fatima! An zo ƙare turanci. Billahi lillahi. Riƙe min nan kika ne. Riƙe min wannan. Kin san wannan? Ya sunansa. Ai kaji. Kice madakal. Madakal. Ewa.
Ka juya shi mana, ba daidai ka sa shi ba. Ka sa shi upside down.
Upside down. Ah, sunan wani baban abokina ne. Ana son ki isa kika ji ba kasafai ma nake kiran sunan ba.
Ka juya mana.
Oh, sorry. Ah.
Yayi. Ya haɗa ki da ɗan liti mai kalanzir ko?
Wa kuma ɗan kalanzir?
Gashi.
Ai profesa ne.
Profesa na jefa wurin ɗaukar kalanzir?
Kai, to wannan ba ɗan liti mai kalanzir ba ne a nan. Now, Professor ɗan liti mai kalanzir now. Don't kaya min iskanci. Don't tell me stupid.
Allah baka lafiya yaya.
Mama, Alhaji ya farka.
Sannu.
Kwari tun daga tafiya ta Kaduna na samu hankali kuma yanzu na kawo asibiti.
Maganar da likita ya faɗi idan an dake ka a kai za ka samu lahiya. Yau alhamdulillah gashi kuma ya samu lafiya. Kin gani?
Sana Alhaji. Kakka cire, kakka cire ɗinkin. Kakka cire.
Kabir, je kira man likita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah mijina ya samu lafiya.
Assalamu alaikum. Sanu. Sanu. Ai Hajiya na faɗa maki.
Eh.
Saboda hoton da muka masa bayan mun kammala aikin mu ya tabbatar mana da cewa kwakwalwarsa ta dawo normal. Zai ci gaba da rayuwa ta kamar yadda mutane suke rayuwarsu a doron ƙasa.
Ai ko ga ina likita, alhamdulillah.
Alhamdulillah, likita ya samu lafiya, mun gode, mun gode.
An samu lafiya. An gode.
A'a, kaga, ka kwanta ka samu natsuwa. Idan ka samu natsuwa ka huta, za a maka bayani tun daga lokacin da abin ya faru da har zuwa yanzu. Saboda labarin mai tsayi. Yau kana da buƙatar hutu yanzu, ka kwanta ka huta. Alhamdulillah Hajiya, ai dukan godiya ta tabbata ga subhanahu wa ta'ala. Abin da ake so ya samu.
Abin da
Yau.
An gode.
Yau.
Da za ka nan bokiti yanzu.
Zauna nan sai ka sha iska. Sa mutane kun san ba su magani. Dai musu.
Ai ka yi haƙuri kawai.
Ne za a shan iska wannan ya da iska wallahi ya iska. Wallahi ya iska wallahi. Sai dai addu'a. Sai dai addu'a. Duk abin da aka yi haƙuri sai kaga ya zo ƙarshe.
Kaga ga sanan masu fito.
Komai zai ga.
Assalamu alaikum. Ya ƙarfin jikin?
A na gode kan na gajiya. Su baka da Alhamdulillah.
Da sauƙi.
Da dama. A alhamdulillah. Kai yaya magana da ya da sa ba magana da
A dukiyar ka lafiya lau, saboda komai na tafiya da
Wanda ya muku albarka. Na gode. Na gode. Dakta dakta ke.
Alhaji, jiki ya samu sosai.
Ah, lafiya alhamdulillah.
Yau sai gida.
Ah, insha Allah. Yanzu ne ma ne kashin kwano shida. Kwano rabi ne kwano rabi shida. To, ni kashin kyamare 44. To, ni kashin gudun siminti da yashi 660 ne. To, ne kashin tattabaru su ma guda 44. Yau suka tashi.
Ikon Allah. Alhaji, in maka wata tambaya mana.
Yawwa.
Da kwando da bokiti. Cikin su wanne ne ake ɗiban ruwa da shi?
A'a, dakta sai ka ce ka zama mahaukaci. Ya za ka je ɗiban ruwa da kwando? Ai ɗiban ruwa sai dai ka je da bokiti ko ka je da kwano ko ka je da ƙwarya ko kuwa. Amma ka je da kwando? A
Yawa ya Hajiya da Jummai suna gaishe ka.
A ina an sa wallahi, na gode. An nemi musu albarka. Na gode, an nemi musu albarka. Na gode wallahi.
Sai kuma na biyu yaya.
Eh.
Ina maka albishi. Tunda yau an sallame mu. Daman mota already na riga na wanke ta. Kaga sama ta cirewa za a yi. Za mu fasa cikin unguwa mu je mu zagaya da kai a san cewa Alhaji ya samu lafiya.
Kai amma da mahaukaci ne kai. In wanda da mahaukaciya wa zai hau gaban mota a wannan lokacin? Ai gudu za ka buɗe mu. Ka sa ni a ciki. Ka rufe.
Good Alhaji.
Eh, to. Ai yanda ake tattalin kuɗi haka ake tattalin rai. Dakta, mahaukaci ne kai? A in ka sani a ciki kuma sai ka ga sun wuta guda shida. Guda 40. Yan karota su ma kamar 400. Yan kaliyasta ɗin na Kaduna su ma ka ga sun kamar 60.
Likita.
Tas!
Ai na faɗa maka cewa shi al'amari na ƙwaƙwalwa sai a hankali a hankali, ai ba zai yiwu lokaci guda ba. Ita cuta ce take shiga lokaci guda, amma shi sauƙi sai a hankula a hankula zai warware insha Allah. Yanzu kamata ya mu tafi sai mu ba ku abin da ya kamata din ba ku a ofis, sai in taka muku zuwa bakin mota sai ku tafi. Ai mota na nan waje ko? To ai muna iya tafiya. Eh? To biyu ne yake mana ko? Ina ji a je a ci gaba.
Sai na kwashe goron dutse. Tas! Na mun Jigawa.
Goron dutse.
Goron dutse zan je in sa kwano. In sare tas! Ne ba jihar Jigawa. A raba ta da jini. Shekara nawa? Ma hauka ake yi. Da za a fa goron dutse a inda take. In haɗa musu da dala tura wa Jigawa shekara a kawo wasu rabi. A
Likita, yanzu ya kake ganin jikin nashi?
Hajiya, Alhaji ya samu sauƙi. Kin san Hausawa na cewa ba a bari a kwashe duka.
Balantana al'amari ya taɓa ƙwaƙwalwa. Kan san komai sai an bi shi a hankali. So yanzu dai muna nan mun tsare mashi magungunan shi akan lokaci. Muna sa ran kuma insha Allah nan da kwana 2 ma za mu iya sallama shi ku tafi da shi.
Likita, to yanzu ya daina magana shirman da yake ko har yanzu da saura?
Eh to, da sauƙi dai. Saboda a kaso 30 ya zubar da 20, yanzu yana yin 10. Kin ga za a iya cewa da sauƙi ya ɗan samu. Saboda kamar yadda na faɗa ma Hajiya da farko, shi al'amari ya taɓa ƙwaƙwalwa. Komai sai an yi shi a hankali. Yanzu idan kika zauna da shi, za ki iya jin yana maganganu irin na shirme. An jima kuma in kika zauna da shi, za ki ji yana maganganu irin na hikima wanda ke kanki in kika tsaya kika natsu kika saurara za ki iya ƙaruwa a cikin irin maganganun da yake. To komai sai an bi shi a hankali. Insha Allah nan da kwana 2 ma za mu iya sallama shi. Ga bisa yadda muke ganin tafiyar al'amarin.
Allah sarki yaya. Allah mai yadda ya so da bawansa a lokacin da ya so. Allah ya baka lafiya.
Amin amin. Ni zan shiga daga ciki.
Yawwa.
Murja kenan. Kin san fa a duniya ina kallon ki na kan jin duk wani bakin ciki na ya yayi. Ni fa da Allah ya sa ce duniya ta dame ni yanda kin san Dangote? To haka suke da tsohona Dangote. Duk takamar da ɗan kaba yake da jiragen da isiya da meye da waye da waye, babana ne ya bashi jari. Sannan duk wani gidan mai na ƙasar nan ranka ta kam da kika ga an sa petroleum, to na tsohona ne. Kuma ki kwantar da hankalinki, idan Allah ya sa kika gane me nake nufi, kika hau network, kika yadda da abin da zo da shi, zan kai ki Sudan, zan kai ki Dubai, zan kai ki Ethiopia, zan kai ki London, zan kai ki Turkey. Wannan ƙasashen ma namu na Ringim. Ta ma Ringim garin iyaye na ce.
Tage me ya faru?
Eh to, da ke kin san wani lokaci ina hauka sai ki ji na ta zance barkatai, duk ƙarya ne wallahi. Oga.
Ai tilai.
Oga, ina wuni?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla. Murja? Na'am. Ba ko kika yi? Baka san wace ce ba kenan.
Ɗazu sau za su wuce tafi ta makaranta, sai ni tana tambaya akan wani kwashin. To ni kuma da ki Allah ya bani baiwa akan kwashin din. Shine nan na zo in gaya mata kwashin din sanar da ita ansa.
To Murja yar waje na ce.
Ina wuni? Ai ban wallahi ina da ke ni din ina da iskokai wallahi. Yawa! Ya hau! Ya hau!
Ya kuwa. To.
Ina ga Alhaji ai sai mu tafi.
Da Allah aji. Ya mana. Haba. Ku an gama. Haba, yaushe kaman yaushe rabon da mona da gida.
Ah, gaskiya ne.
Ai dole ne abin nan. Ko kuwa?
Gaskiya ne Alhaji.
Ko kuwa hajiya? Me gadi?
Na'am, ranka daɗe.
Ina gajiya.
Lafiya lau ranka daɗe.
Madalla.
Alhamdulillah.
Wani kun tambaye ki. An biya mutumin nan bashin da yake bi na kuɗin albashinsa tun kwanci asibiti?
Eh, an biya shi ba abin ko sisi.
Madalla. Ina mai gadi?
Gani ranka daɗe.
To da kai za mu tafi.
Ranka daɗe, ina kenan?
Kan Goron Dutse. A nan za a yi min naɗi na sarauta.
Yawwa. Yawwa.
Sarkin aljanu ne zai zo da kansa. Za a kawo alkaki da nakiya. A kawo gurasa da funkaso.
Masu kashi su zauna su ci kashin su. Duk abin da mutum yake so ya zauna, ya zo ya zauna ya sha a wajen naɗi na sarkin aljanu ne da kansa zai zo ya zauna.
Kuma ranka daɗe, sarkin aljanun ne zai naɗa?
Da kansa.
To.
Kai ku dama kakaki za a baka, kana busawa, kana kakaki kakaki. Ana gama naɗa sarautar nan, ni kuma in sako da goron dutse in zo tsakiyar zuwa in gandara muku kashin adaidaita sahu. In yi shuru.
Da Allah ban son wannan sabata. Ɗauki kayan nan mai gadi mu tafi.
To ai shikenan.
Eh, an ce ka ɗau kayan ka shiga mana, sai ka tsaya kana ta wannan surutu na haka.
To,
Ha ba da Allah.
Ya Allah. Allah, Allah, Allah.
Yawwa. Yanzu kuma mu shiga darar fiya wota. Darar super jet. Darar.
Za a ce duk iskar da ke tsakar gidan da iskar fanka nan bai maka ba, sai ka ɗauki mafici kana fifita, kuma ba ma wai fifita nake da maficin ba, kanka da kake kaɗawa.
Wannan shi mutum da ke kira rashin sani, one understanding. Shi mafifici ba a yi shi ka dinga wahal da kanka kana karkata shi, kana wahal da hannunka, joint ɗinka suna ciwo. Yadda bature ya shirya mahuci ko kuma Hausa ko ba yadda ake fifita mafici ko ba haka ake.
Yaya, na kai kuɗi fa.
Bankin Barclays ko bankin Hercules ko Unity Bank. Unity Bank kai ko kuwa a Central Bank.
Kuɗin aure nake nufi, yaya.
Look at this guy. Kamar kai yanzu, who are you by the way? Da kuɗin aure ba ka isa aure ba.
Haba Alhaji.
Bai isa ba.
Kamar ya bai isa aure ba?
Ƙwarai kuwa. ‘Ya'yan samudawa sun shekara 4,000 sannan ki musu aure. Ba su buɗe ne. Ko kuwa hajiya?
Kaga, ba ni son wannan abu. Ni mahaifiyarka ce, ban saka ni cikin irin wannan abu.
Ni da ke kamar wani zai karya ni. In ni shiru sai in ji kamar wani zai karya ni. In ni jummai ne kamar wani zai ɓalla ni. Ah! Na san tambayar take zuciyar to da kun ga abin da na gani kuma sai kun yi dariya.
Me ka gani, Alhaji?
Wata ƙwaƙwa ce ta can tana shayar da yarta. Sannan can ga karnuka ce suna biki. Na budurwa da bazawara, ita ta can bazawara kariyar daga Yamai take. Ayya! Makwata ne. Kuma kun makwata. In dai kun ce makwaci, in ne magana kun mun dariya. To kuma ga shi ne na yi magana kun yi dariya. Kun zama makwata. Grade one. One by one. Sunan kuma one by one. Sunan kuma makwata. One by one.
Alhaji kenan. Lafiya ai lafiya ta samu.
A jiki alhamdulillah. Wallahi kullum ƙarfi da ke kuma ke jiki na wallahi.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin amin. Amin amin.
Assalamu alaikum. Alhaji, barka da yamma.
To, na ga ka zo a wani firgice ne.
To, wallahi dama ina zaune ne can bakin gate. Aka bugo min waya aka ce mun Allah yi wa ƙanin mahaifina rasuwa.
A yaushe?
Yanzu da yamman nan.
Da mai gadi.
Na'am.
Kan mai wanka.
Wallahi.
To Allah ya ji kansa. Mu kuma Allah ya kiyaye mu.
Shi ne dama nake so in ɗan je can gida idan Allah Ubangiji ya kai mu ɗan kwana 2 haka ko kuma kwana 3, bayan an yada uku sai in dawo bakin nan.
Eh, wannan kayi zumunci. Kayi zumunci.
Kai zumunci. Wallahi kai zumunci.
Allah ya ji shi.
Amin. Kuma Allah ya kiyaye mu ke karfa mu kuma Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye ku. Mutuwa? To ai mutuwa dole ce.
Kuma ga gaji. Ina mota, ni mota.
To na gode.
Eh.
Na gode Alhaji.
Mota. Inda sun ji kuma ka damu da su.
To a yanan da Ka gaishe su ka ji mai gati?
Lahira ne. Lahira ne wajen uwar komi.
Alhaji na tafi.
Ka gaishe su. Allah ya ji kansa mu kuma Allah ya kiyaye mu.
Allah ya ƙara arziki. Na gode.
Allah ya ji kanshi.
Allah ya ji kansa mu kuma Allah ya kiyaye mu. Ke ba ki hankali ni da hankali. Ke ma kuke ce ke ni ba ma kuke ba ne. Ita mutuwa wa ke san mutuwa? Duk mutumin da ya mutu kika je kansa kika tsaya za ki ga irin sa ɓaci. Ya dindire. Ha?
Mutuwa dole ce kuma dole kai ba sai ka mutu.
Ai ne ai na mutu amma dai Allah ya kiyaye mu.
Nan zaki je je yau fa ta faɗi ga banza. Gaskiya wannan karan fa mun yi wata. Ai Wannan gaba ɗaya sai kai ni zan fara jiya kai ka fara.
Da mai ƙofa. A to, a da shiga mana.
Dariya me ke?
To me na bacin rai? Ba kun yo kamu ba.
Eh.
Kwarai da gaske.
Ku zo mu je ku yi me abincin haushi? Bacin na san duk matattu ne.
Yawa. Matattu kamar ya gane matattu ne.
S gare ni.
S.
S.
S gare ki. Ya.
Ni fa ba zan ba.
Eh, in shiga kawai ko?
Kai, ka fa ka shiga.
Ya za ka ce wai miyo kamun tun daga baya fa na yadda riga ta fa. Kuma in zo na riga ta ta salwanta iska kenan kake nufi.
Wallahi ka runguma transformer da ka S.
A'a. Ni ka san period.
A ku zo mu je mana.
Ba magana wani kawai ke dai yan Ai sai ki gaya mana tun da wuri.
Ya za ku gudu?
Daga ciki.
Shiga daga S.
Shiga daga ciki wagili.
Ashe ƙananan iska ne ku dukkan ku.
Wallahi ni period nake yi dama.
Ƙananan iska.
Assalamu alaikum.
Sannu. To ka ba ku ɗauki kujerun wannan. Sannu ki. Sannu ki.
Ina yini?
Lafiya kalau. Kai ko kujerun su maka nauyi ne. Eh, yana ci sannun ku. Ya hanya. Bari shiga in je in kira muku shi.
Ya kwariya! Sannan ku ne. Bismillah.
Sannun ku.
Sannan ku dai. Ina ka samu wannan yarinya?
Ya ita ce wannan. Dama na kawo ta ta gaishe ka ne kuma yi maka ya jiki.
A ita ce wacce zaka aurar? Ina gajiya? Ya gida? Very good wannan abin da kai.
Haba Alhaji, me haka a gaban surukanka kuma?
Kai, ka ji sha sha sha. To ya manna yarinya ce ki Allah na tuba. Me tusa da mutum ya tusa? Inda a Maka ne kana buwa ta ce ku zo mai shayi. Ko birnin ko Madina. Kana gaba tusa ta ce ku zo mai shayi. In kuma Amerika ne.
Ai abin kunya ne gaskiya.
Ban gana abin kunya ba. Barin tusa a ciki. Ta kuma maka sai ta koma sai ta zai maka Adansonia didicata. Ki dinga lura abin da ke miki.
Ki haƙuri kin ji? Ki ta haƙuri.
Abin da kai ka burge ni kuma yarinya da zan aura nan gaba zan ƙara aure kai ne za ka zama bayan da mai nemo mun wanda zan aura. Ka fi burge ni inda well done.
Ya ko dai ba ta yi ba.
Kai! Rabon danga yarinya kyakkyawa irin wannan bana mantawa.
If I could remember, it was 1845 zuwa na Belgrade. Akwai wani biki da ake yi a nan, wani wata yarinya kyakkyawa ana fashion design, irin nuna saloniyar kyau.
Kenan ni a banza na tashi.
A no, ina ba shi tarihi ne na wasu shekaru da suka shige ta waje na. A yanzu ba wata wata tafi. Allah. Yanzu ka ɗan saurare ni, zan je in fito, ku bani minti 2, zan je nan. Wata rana birni Kano a birnin Dabo.
Mai gida kenan duk ka ba mutum
tara ƙofar fada. Rana da na miƙe. Allah cika shata. Har kura ku bani Just only 2 minutes ina zuwa.
Wani abun kunya ne. Ki ji haƙuri, kin ji? Kin ga sarkin naki har yanzu abin da bai da jin sauƙi ba. Kai kuma kaga halin yayanka. Kaga daga cewa minti 2 ya je ya yi rauni.
Ko za ki duba shi?
Bari in je in duba shin ga lafiya.
Kada ka damu. Ba wannan ba komai ba ne ba. Larura tana kan komai. To ka ɗan yi dariya mu.
Ki haƙuri ba. Kin ga dai tun muna waje amma har yanzu bai zo ba.
Ba komai. Ai da mai yanayin mara lafiya sai haƙuri.
Sai nan yayan nawa.
Kun gani ko? Har ya manta da ku, yana can ya kama karatun jarida. Ga wannan ya ce a baki.
Na gode, Hajiya.
Ba komai, Allah shi kiyaye hanya.
To sai an jima.
To anti, godiya muke.
To shi kenan.
Bara in taka mata.
To shi kenan.
Sai wani daidai wani lokacin.
To shi kenan, Allah ya kiyaye hanya. Ki gaida gida.
Yau sannu.
Da Allah, police station nake nema da Allah.
Police station.
Police station nake nema da Allah, ku taimake ni.
To me faru?
Ah, kuɗin nan police.
Ai mu ma police ne, da ko wani abu ne.
Shikenan, dama wanda ya ce in na taho nan wani damar ni kuma ce police ne yana nan. Sai ne ina da barawo.
Barawo?
Na kama shi.
Ka tabbatar ka kama shi? Me ya sata?
A'a, abun ba ƙarami ba ne. Satan ba Yana gidana under my detention.
Yanzu yana ina?
Yes.
Sab.
Under my detention.
Kulle shi kai?
Na kulle shi. Saboda haka yaya za a yi yanzu nan a zo a san yadda za a je a kai arsalinsa? Na kama shi, ba wani abu. Eh, yau. Wato ka gane ku? Ni kaina kai na sa aikin nan sanda. A Baba Muhammad PRO. Kafin shi na yi.
Oh, PPRO namu kenan.
That's right. Shi.
Na gane.
Ai yaron mu ne. Ai sai bayan na fita da kusan shekara 15. Sannan su kuma suka zo, mu ne muka dawo muka tantance su. Mu ɗora masa.
Ashe oganmu ne. Ai mu ka san aikin ɗan sanda ko da lamba kafin mutum.
Allah.
Sean!
Sai ka tuna mun da 1888. Mu ne 'yan sanda na farko wanda aka ɗiba aka kai mu a America.
Sir, 1888?
1888.
Sanctuary?
I know what, yes, I'm telling you. Ai jikin ne, jikin ne.
Sa ina magana da mutum dai ko da aljani.
Karka da ni, I'm a human being like you. Yes. Kuma da alama na san ka samu da kake.
Eh, ƙwarai.
Eh. Wani ka gama ko kuma a fitalawa?
Na dan zo mana gama.
To aka kaga da mu ne muka mu ne da mu lokacin baban gida mu ne ɗan sanda da aka fara yayewa a makaranta. Kuma da muka zo aka resolving ya za a yi distribution sauran a divisions, aka harmonizing ɗin aikin ɗan sanda a wannan lokaci. We are the one.
To kuma 1988 din kuma da aka yi a mafarki aka yi?
No, ina maka gaya nan dai.
A lokacin kuna samari?
Kane, yeah, but that's right. To.
To yanzu ya za a yi ne?
Ya yanzu shi sai mu je a san yadda mu fara zuwa a report.
A yi to kuma report din me za mu rubuta ba mu ga suspect ba?
Thank you.
Ai sai an ga suspect za a rubuta report.
Ba matsala. Ba Ya wannan ba matsala.
To akan
Suna mun da zuwa na America.
Dai.
A shugaban kasa America wannan lokaci ya yaba mu. Bayan mun gama aiki, amma ka san ai FBI ta America, ai mu ne founder, mu muke creator. Mu muke creator FBI. Ka bai FBI mu ne muka abin da. Ku zo mu je maza a san yadda za a yi da tankin wannan farawon. Ya
Kai da ba gaisuwa ba. Kana labarin cewa duk wanda ya tsaya ya kalli benen nan biya yake? Kai kuma ka fi awa 10 kana kallon benen nan, kowace awa ɗaya 1000 ce, sai ka biya kuma.
Ka jira, wallahi ba ni da labarin cewar in dai ka kalli gidan nan sai an biya.
To.
Ni kawai yayi min kyau ne sosai a raddun Allah, hawan hawa hawa haka haka ne. Haka nake ganin shi kawai ina kallon shi.
Yanzu to Biya ake. Za ka biya ₦10,000, kowace awa 1000 ce. Dan ka fi awa 5 a gurin nan kana kallon gidan nan, sai ka ce naka.
To kana ji ko? Ni ban kai, ni awa na 4 a nan wajen ban kai 10 ba wallahi.
Ƙarya kake.
A raddun Allah ban kai ba.
To ba ni kuɗin awa 4.
Kuma sai na biya dubu dubu.
Dole, gidanka ne? Maza maza kai nake jira. Ko in kira 'yan sanda wallahi.
To me ya kai maganar hukuma a ciki?
Yo ai saboda To ba ni.
Na ce ma zan baka ko?
Ba ni. Kai, nawa ka bani nan?
Kudin awa hudunka na baka.
To. Saura ka ƙara awanni in dawo wallahi. Dan ba iyali ma zan.
Ni fa ba gidanka nake kallo ba. Kaji banza, raddun Allah wannan bahaushen wawa ne. Awa 12 na kalli gidan nan na ce miki awa 4.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Kai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga
Ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.